الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda yan uwa ka sani cewa muna gabatar da darasi cikin wannan wuri mai albarka, yau kuma insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya satin da ya gabata. Idan ban manta ba, sati na farko mun yi ƙoƙari mun ga mun kammala layi na farko ko? Na biyu kuma muka yi layi na biyu, wanda yake yau insha Allah muna buƙatar mu samu mu fitar da layi nan na ƙarshe. Wanda yake da farko mun yi wannan alifun, ba'un, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun. Wannan shi ne layi na farko da muka samu muka fitar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kuma muka ba da shawara akan cewa dukkan wani wanda zai samu ya haddace wannan, to zai amfani da wani dubara. Shi ne alifun, ba'un, ta'un, sa'un. Na biyu jimun, ha'un, kha'un. Na uku dalun, zalun, ra'un, zayyun. Wannan shi ne. Idan ka fito wannan tsari, insha Allah za ka haddace cikin sauƙi. Sai abu na biyu shi ne bayan mun dalun, zalun, ra'un, zayyun, to yau su muka rage sai muka yi sinun, sannan muka yi shinun, sannan sai ne sadun, sai dalun, sai ƙa'un, sai kuma muka yi za'un, muka yi ainun, muka yi ghainun ko? To sai muka zo muka ce akwai fa'u a ina? A ƙarshen wannan layi. Sai da abin da za a kula da shi shine nan muna da fa'u, amma ita ma tana da ƴan uwa, sai dai sai suka rabu a wurin layi. To saboda haka yau za mu tashi ga layi na ƙarshe, wanda yake shine muna da harafin ƙafun. Wannan sunan shi ne ƙafun, yawa, ƙaf. Wato akwai shi ma sauti na wawu wanda Turawa suke cewa menene? W. Shi ne menene? Ƙafun. Ga ɗan uwansa nan, shi ne menene? Fa'u. Wannan shi ne fa'u. Fa'u. Wannan ƙafun. Idan aka ga wannan yana da ɗigo ɗaya, wannan yana da ɗigo nawa? Ɗigo biyu. Ina fata an gane. Wannan ɗigo ɗaya, wannan kuma ɗigo biyu. Sauran ka ga wannan fa'u da labunta za a yi wanda shi a ce ne fa. Wato shi ne Turawa ke ce ma F. F ga nan. Fa. Fa da labunta. Fa. Fa'u. Wannan kuma ƙafun. Ƙafun. Turawa ba su wannan. Sai sun haɗa da dubara. Sai a yi K, a ɗan yi mata lanƙwasa sama, sai a sa W kuma. Sai zama ne ƙafun. Ƙafun. Ina fata an gane. Idan aka ba shi babu W ɗin ya zama ne ƙa. Amma suka sa W sai zama ne ƙafun. A taƙaice ne ba su shi. To sai ka ga addini sai zuwa wannan sunan shi ne ƙafun. Kuma yana da ɗigo nawa? Biyu a sama. Daga shi sai bayan mun yi fa'u, muka yi ƙafu, sai kafu. Ka, kafu, wato K kenan ko? Kafu. Ka. Haka nan sunan shi. Kafu. Domin haruffa akwai wanda ake tara labunta, akwai wanda ake sakin labunta, akwai wanda ake amfani da harshe, akwai wanda ake amfani da maƙoshi, akwai wanda ake amfani da ƙirji sai a fitar da wannan harafi. Wato zai taso da tun daga ƙirji har zuwa wato a fitowar shi ga baki. Wannan ƙafun, wannan kafun. Sai na gaba shi ne lamun. Ga nan. Lamun. Lamun. Daga harshe ya ɗan taɓa ko? Lamun. Wannan ƙafun, kafun, lamun. Kenan da wannan da wannan suna da bambanci. Domin wannan sunan shi ne ƙafun, wannan sunan shi ne kafun. Idan za ka faɗi wannan za ka kira shi yaya? Za ka kira shi ne ƙafun.
Wannan kuma za ka kira shi ne ka. Kaga suna da bambanci. Saboda haka ga duk lokacin da ka zo za ka faɗi, wato za ka kuwata ka ne ka bambanta su. Ina fata an gane. Saboda haka ga a taƙaice wannan mun taso daga fa'u, ƙofun, sai kafin, lamun. Sai harafi na gaba shi ne mimun. Mimun. Ga yana mimun, wato shi ne M ko? Wato mimun, sunan shi kenan mimun. Sai kuma na gaba shi ne nunu. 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 Wannan mimun, wannan nunu. A kula da wata hikima. A cikin ABCD wanda Turawa suke karantawa, za ka zauna ka yi wani lissafi ka gano wani abu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, sai me? Sai K mene ne? K, L, M, N. Muna tare? An gane ko? Kaga mene ne? A, B, C, D, E, F, G, sai ce me? H, I, sai ce me? J, K, sai wani K. L, M, N. Wannan harufa haka sai ko? Kaga K, L, M, sai N. Allah ya sa mu dace. Kaga wannan wani usulubi ne na Allah, haka kawai Allah ya ga dama. Haka kawai Allah ya ga dama. Kaga K, L, M, N. Sai muka ce ni kafun, lamun, mimun, nun, ga su sun haɗu ne guda. To saboda haka wannan wata hanya ce wadda za ta baka ka yi saurin gano waɗannan haruffa, saboda ne wato mutane sun fi mayar da himma a gefen boko fiye da gefen addini, wanda yake kuskure. Alhamdulillah, ya kamata lallai ne mutum ya samu ilimi na boko, zai taimaka mishi a rayuwa ta duniya, a sanin wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da Alƙur'ani, amma kar ya zauna wato duniyar ta fi maka lahirarka. Wato ina nufin kar bokon ya fi maka addini, kar ka fifita boko bisa addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wato ya zama bokon shi ke biyo addini, ba addini shi ke bin boko ba. A'a. Kaga gashi nan, kafun, lamun, mimun, nunun. Kafun, lamun, mimun, nunun. Sai mene? Sai wawu. Wawu. Gashi nan. Wawu. Kaga lamun, mimun, nunun, wawu. Wannan sunan shi wawu. Sai na gaba shi ne, bayan mun ce kafun, lamun, mimun, nunun, wawu. Sai menene? Sai ha'u. Ha'u. Gashi ko? Wanda wasu wurare za ka cimma rubutun shi haka. Haka za ka cimma shi. Amma dai wannan da wannan ba su da wani bambanci. Saboda haka ga sunan su ne ha'u. Ana faɗin shi da ƙirji, ha'u. Muna da fa'u, ƙafu, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'u. Sai me? Sai me?
Lam alif.
Lamun alif. Lamun alif. Lamun alif. Ana sauraren sautin? Eh?
Na'am.
Lamun da me?
Alif.
Wannan ne sunan shi?
Lam.
Lamun. Wannan ne sunan shi? Lamun alif. Wato kenan da lamun da lamun alif kala guda ne. Me bambancin su? Shi wannan yana da ƙari na alif. Kenan in na fahimta, a nan ba harfi guda ba ne. Harfi nawa ne? Biyu. Sai aka mai da shi harfi nawa? Ɗaya.
Yanzu da lamun da menene? Da alif. Wanda shi ma din a wasu wurare za a ga an rubuta shi haka haka, lamun alif, to duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Saboda hakan ga sunan shi lamun alif. Yanzu za mu yi bambanci na abubuwa guda biyu. Abu na farko shine lamun da lamun alif. Lamun idan muka zo wurin wasulla, ya an ka ce lamun fataha za a ce la. Lamun alif fataha me zai ce? La. Kenan suna da bambanci. To shi yasa a farkon karatunmu lokacin da muka yi magana kan haruffan larabcin guda nawa ne, to nan ya aka samu matsala. Wasu suka ce ai lamu da lamu alif abu guda ne, saboda shi alif ɗin an same shi tun farko. Wasu suka ce a'a, wannan alif yana da bambanci da wannan alif, don wannan alif na menene? Na madda ne. Wannan alif shi kuma ba, a'a, yana matsayin harafi. Saboda haka wasu suka ce a wannan lamun da lamun alif suna da bambanci, saboda kuma kowane na cin gashin kanshi. Saboda akwai ne za a sa lamun, akwai ne za a sa lamun alif. Ina fata an gane, saboda yana da kyawu kowa ya fahimci haka. Abu na biyu, idan aka lura wannan alif da muka faɗi, shi ne wannan alif? Na ce a'a, wannan alif na madda ne, wato ja. Wannan alif shi kuma yana matsayin shi na menene? Wato harafi. Kenan idan ka kwantar da hankalinka sosai, za ka gano cikin haruffan larabci an samu ne madda, wato an samu inda ake ja. In aka ce lamun fata la, lamun alif fata la, to yanzu kenan duk inda ka je aka karanta alƙur'ani a gabanka ka ji an ja, to dama wannan jan yana cikin ne haruffan larabci. A akwai haruffan, akwai ja cikin haruffan larabci? Eh, muna da shi. A ina? Wurin lamun alif. Wannan shi ne. Ya aka samu mata? Lallai an samu tun karatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi wannan yayi karatu bai ja ba, sai wannan ya ce a'a, ai ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, sai karanta ayar kuma sai ya ja. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ga muna da fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lamun alif. Sai ne alhamza. Ko? Alhamza. Wasu ce hamza, wasu ce alhamza. To sunan ta dai alhamza ko? To ga sai ya shigo da rubutun ce. Wannan shine matsala ta biyu wanda nace zan kawo bambanci. Wannan alhamza ita ce matsala ta biyu. Ina take da haɗi? Wato wurin alif. Shi yasa shi lamun yana cin karo ne da lamu alif. Amma lamun harafi ne, lamu alif harafi ne. Sai alifun da alhamza. Alifun in an ba shi wasali sama yana matsayin a. Alhamza in an ba ta wasali sama tana matsayin menene? A. Wasu malaman suka ce to a nan su a fahimtar su a goge guda a bar guda. Me yasa suka ce in an ce alifun fataha a, alhamza fataha a, suka ce duk guda ne. To wani za a rubuta? Karabaka Allah, wani za a rubuta? Suka ce a ai a goge wannan alifun a sa alhamza. In an ga zo farko sai a sa alhamza. Shi yasa wasu littattafai ka ake bagadadiya za a ga sun fara da alhamza. Mayan uwa, a nan abin da za mu yi amfani da shi shine matsayinmu na ɗalibai. Wanda yake koyon karatu, to akwai buƙatar ka nuna mishi gaba ɗaya ya sani. Idan ya san gaba ɗaya, to lokacin da ka ce wannan da wannan, shi da kanshi zai gano cewa to me bambancin su.
Amma in bai san su gaba ɗaya ba, sai aka rubuta guda aka bar guda, to ran da zai zo ya ga gudan zai rikici. Ina fata an fahimta. Alhamdulillah, kuma za ka tarar da cewa wasu wuraren sai ka cimma an yi alifun an sa alhamza ƙasa. Wani wuri sai a yi alifun a sa alhamza ƙasa. To yanzu ya kai alifun aka sa alhamza ƙasa aka sa fata, ya zama ne a. Za mu ce a'a? Ba za mu ce ba. Za mu ce mene ne? A. In muka sa alifun muka sa alhamza ƙasa muka yi kasra, za mu ce mene ne? I. Ba za mu ce iki ba. Amma menene iskali? Matsalar ita ce inda za a zo a samu haka, sai a samu haka. Wannan alifin fataha a, wannan alhamza kasra i. To Allah suna da bambanci ko ba su? Kaga wannan babu matsala, kowa ya yarda. To nan sai aka ce alifin fataha a, alhamza kasra i, ya za mu karanta? Ya zama kenan alifun tana da umarni, alhamza tana da nata umarni. To tun da alifun na da nata umarni, alhamza tana da nata umarni, to sai mu yi haƙuri, sai mu dan mori wannan haƙuri, wannan amfani ɗin, afwa, sai mu dan mori wannan amfani tare da cewa, amma ta gefen koyar da ɗalibai, to gaskiya wannan akwai buƙatar ne wato mu gwada musu gaba ɗaya ɗin, saboda ya zama ƙwaƙwalwarsu ba za ta rikice ba daga baya. Allah ya sa mu gane. To sadaka ga harafi na ƙarshe shine menene? Ya. Ya. Saboda muna da yau fa'u, qafu, kafun, lamu, mimun, nunu, wawu, ha, lamu, alif, alhamza, ya. Wannan shine ƙarshen haruffan Larabci. Amma ina son kafin mu rufe, ina son mu karanta su. Bayan mun karanta su, sannan mu yi identify ɗin su ɗaya bayan ɗaya, mu gani shi muna gane su. Wannan muka ce sunan shi ne fa? Eh?
Ba'u.
Wannan fa?
Ta'u.
Ta'u ko? Wannan fa?
Sa'u.
Ya, ta, ta, da harshe ko? Eh, ta'u. Wannan fa?
Jim.
Jim. Wannan fa?
Ha'u.
Ha, yawa. Wannan shi shin, sadu, dadu, ta'u, za'u, ain, ghain, fa'u. Shi ma layi na biyu an gama. Layi na uku, ƙafu, kafun, lamun, mimun, nunun, ha'un, lamun alif, alhamza, ya'u. Shi ke nan haruffan Larabci an gama. Amma abin da za mu karkare da shi shi ne, abin da muke so a gano shi ne nan mene ne? Jimun, mimun, sadu, kha'u, lamun, za'u, fa'u, lam alif, sin, qafun, alifun, ta'un, ha'un, alhamza, ya'un, ghainun, fa'un, dalun, ra'un, ta'un, shin, sadun, qafun, mimun, nunun, dadun, ha'un, kha'un, dalun, alhamza, ha'un, lam alif, kafun, lamun, sin, ba'un, sadun. Hakan shi zai ba mu dama mai menene? Wato mu iya su cikin lokaci. To sai ka runtse idonka. Shin kana hango su ga idonka? Kana jin su ga ranka. Kana hangowa ga ido kuma kana ji ga rai. Za ka yi musu har da ka haddace su ta yadda duk inda ka gane su za ka iya gane su. Wannan su ne wato ƙarshen haruffa na Larabci, kuma zan ba da assignment gare ku cewa kowa ya je gida ya haddato su har da fiye da haka ta ABCD. Idan ka zo sai ka karanta su.
Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayn, sin, shin, sadun, dadun, dha'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam, alif, hamza, ya'un. Haka za ka ta muraja, ka ta muraja, ka ta maimaita su. In kai hakan, to Allah zai taimake ka. Wannan shine zai baka dama duk wani darasi da zamu yi har mu je cikin karatun Alƙur'ani, in dai ka iya wannan, to insha Allah za ka samu nasara. Idan baka iya kuma, ka tsaya ka bibiyi wannan darasin, ka ta tunani, ka kwashi, ka rubuta su, ka kwashi. Kar ka damu wai ka girma ko ka tsufa ko kuma menene, a'a, wannan kar zama damuwar. Babu wanda zai iya karatu sai wanda bai sa kanshi ba.